Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi, sannan kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin ci gaban labarin littafin Na Yarda Da Ke kashi na 5. Idan ba ku manta ba dai, a baya mun tsaya ne a daidai inda Laila take tunanin wannan mutumin mutum ne ko kuma aljan, domin a tunaninta idan har mutum ne ya kamata ya bayyana kansa a gare su. Tam, kafin mu ci gaba da kawo muku labarin, idan wannan shine shigowanka na farko, don Allah ka daure ka danna mana subscribe, like, ka yi comment, sannan kuma ka danna mana alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za ku sani. To, ga yadda littafin ya ci gaba. Ta ci gaba da faɗi a ranta, duk inda ka ji haka bai wuce yana son ɗaya daga cikin 'yan matan nan ba. Ina cikin wannan tunanin Bilkisu ta ce, "Laila, wai wannan bai fara baki tsoro ba?" Dama a kwance nake, na tashi zaune na juyo gurin Bilkisu na ce mata, "Wallahi ni ma tunanin da nake yi kenan ya addabi zuciyata." Dukkanmu muka yi ajiyar zuciya a tare. Wayata na ji tana ruri, ina dubawa na ga ummata ce. Na ɗaga tare da sallama. Bayan mun gama gaisawa ne ta ce min, "Laila, ina Bilkisu?" Na ce mata, "Ga ta nan, Umma." "To, ba ta mu gaisa." Na ce mata to. Na miƙa wa Bilkisu wayar suka gaisa, bayan na amsa muka yi sallama. Kwana a tashi har mun kusa rubuta jarabawar gamawa gaba ɗaya, wanda ya yi daidai da sa ranar aurenmu da Tiki, wato Tukur, bayan dukkanin binciken da aka yi a kan shi da asalinsa. Bayan mun kammala karatunmu mun koma gida sati ɗaya, ranar ina gidan su Bilkisu umma na ta kira ni ta ce mu zo tare, muka shiga gida. Da muka shiga gida ne take yi mana albishir da ta biya mana kujerar Makka da ni da Bilkisu. Allah sarki Umma. Ranar mun yi farin ciki kamar mu haɗiye Umma. Washe gari sai ga mahaifiyar Bilkisu da abbanta sun zo godiya. Sai dai in ce alhamdulillah, ga kujerar Makka ga digiri. Muna dawowa bai fi sati ɗaya ba ko biyu aka ɗaura aurena da Tiki. Bayan dawowarmu daga aikin hajji, Bilkisu ita ce babbar ƙawata. Duk wata zirga-zirga sai dai ita ce a gaba. An yi taro an watse lafiya, alhamdulillah. An kai amarya ɗakinta. Anguwar da nake tare babu nisa tsakaninmu da Bilkisu. Hakan ba ƙaramin yi min daɗi ya yi ba. Washe gari sai ga Bilkisu da safe tana faɗin, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Na dube ta ina murmushi na ce, "Wa ya gaya miki idan na kashe ɗan masu gida babu wanda zai ƙyale ni? Wa ya gaya miki za a ƙyale ni?" Muka kwashe da dariya gaba ɗayanmu. Mun sha hira da ita sosai. A lokacin Tike na cikin ɗaki yana baccin wartsake gajiya. Bayan fitar Bilkisu ne ya fito ya shiga wanka. Tana zaune tana tunanin irin abubuwan da suka faru a daren jiya. Ta yi hamdala, wato Laila kenan, ga Ubangiji da ya azurta ta da miji kamar Tike. Sai ganinsa ta ya fito tsaf da shi. Ta juya ta kalle sa. "Haba bai Tike, ka san zaman jiran fitowar wankanka nake yi. Ashe har ka fito ka shirya da sauri. Wataƙila sai na fara yi ma wankan nan da kaina zaka gane." Na juya masa baya na dukar da kaina ƙasa saman gwiwoyina. Da sauri ya zagayo ta gabana ya durƙusa ya kama kaina da hannayensa biyu ya ɗago ni ya ƙura min ido ba tare da ya cire hannayensa ba. Wani irin kallo ya yi min, tsigar jikina ta tashi. Na sauri na kawar da kaina gefe. Ya ce, "Kina so yau na bar zuwa ofis kenan? Tunda kin san duk lokacin da na ga ranki a ɓace bana iya barin ki ko da na minti ɗaya sai ran da ya saki." "Ki yi haƙuri, ba haka ba ne. Na yi latti ne shi ya sa ban kira ki ba. Ba ki ga kwata-kwata da shiga wankana da shiryawa ta iyakaci minti 15 ba? Haba, ai kin san babu abin da zai fitar da ni ma yanzu in ba dole ba. Da na je yanzu yanzu da izinin Allah zan dawo." Da na ji haka sai na yi murmushi na riƙe hannunsa ina ɗaga shi tsaye muka miƙe tsaye. "Haba abban ‘ya'yana, ai ka san ni ma ban son ganin abin da zai ɓata maka rai kamar yadda ba ka son ganin nawa. Ina so ka je ofis cikin farin ciki. Allah ya kai min kai lafiya ya dawo min da kai lafiya." Ya ce amin. Na raka shi har gaban motarsa, sai da na ga ya wuce sannan na juyo na dawo ciki. Bayan na kwanta ne zuciyata cike da tunaninsa, sai ga wayarsa ina ɗagawa ya ce min.
'Yan mata, ki yi ƙoƙari ki je ki yo mana shopping. Na ce to shi kenan. Ina ajiye wayar sai ga Bilkisu ta shigo. Na ce yauwa 'yar albarka. Na ji daɗin zuwanki, daman ina da niyyan in biya gidanku in ɗauko ki mu je ki raka ni supermarket. Bilkisu ta ce to Allah ya kawo ni har gida, me kuma za a je siyowa ƙawata? Ba komai ba ne illa ƙananan abubuwan da ya kamata a ce muna da su a gida. Bilkisu ta kaɗa kanta ta girgiza ta ce gaskiya ne. Sannan ta ce to ke Laila, wai ya maganar aiki? To Bilkisu, a gaskiya babu maganar aiki a gare ni saboda Tiki ya daɗe da gaya min cewa ba shi da ra'ayin mace ta riƙa zuwa aiki, amma ya yi min alƙawarin zai dinga bani albashi duk wata 100,000 bayan kuɗin cefane da ya saba bani fiye da abin da zai siya na gida. Nan zan siya na gida. Nan da nan na ga Bilkisu ta canza fuskar ta ce amma kin bani mamaki ƙawata. Da hankalinki ina tunaninki yake? Namiji ake ba yadda? To wallahi in dai namiji ne sai kin saki jiki kamar da gaske, wata rana zai ce miki bai san da zancen ba. A ƙarshe ba aiki ba albashi. Lallai ta yi murmushi gami da dubanta ta ce tashi mu je mu yi abin da ke gabanmu. Bayan mun gama siyayyar, Bilkisu ta ce na aje Bilkisu na aje a gida. Gaba ɗaya na kai ta har ƙofar gida, na ce ta yi haƙuri ba zan samu shiga ba saboda Tiki ya kusa dawowa ya ci abincin rana, amma ki gaida min da innarmu. Ta ce za ta ji. Har za ta wuce na ce ke, na manta dama akwai maganar da nake so na yi da ke, yaushe za ki sake zuwa? Ta ce bari mu gani, sai dai jibi insha Allahu. Na ce to Allah ya kai mu, amin. Ta wuce. Ina kaiwa gida sai na ji wayata na ƙara, ko mota ban fita ba. Bilkisu ce gabana na faɗi, na yi saurin ɗaga wayar. Lafiya kuma, ba yanzu muka rabu ba? Cikin murna tana farin ciki ta ce min Laila, kin ji abin arziki da ya same su Umma da Abba? A'a, na ce da ita. Ta ce bayan kin ajiye ni ina shiga gida na same su suna murna an biya musu kujerar hajji, su ma wannan shekarar za su. Masha Allah, na ji daɗi sosai, Allah Ubangiji ya sa a yi a sa'a. Bilkisu ta ce amin. Da cewa Umman Laila ta biya musu kuɗin hajji. Ita dama bata ita Bilkisu ta ce amin, ita dama ba ta gajiya Laila, irin wannan abu haka ai sai mutum ya rasa abin da zai saka mata da shi. Wato ita Umma ba ta gajiya. Na ce ai ba komai, sai dai mu gode wa Allah. Kin ga yanzu Bilkisu, ya kamata a ce ko da za su dawo an kusa ɗaura miki aure. Sai ki kwantar da hankalinki ki zaɓi mutum ɗaya daga cikin masu neman ki. Ko ba haka ba? Bilkisu sai ajiyar zuciya sannan ta ce Laila, wallahi duk waɗanda kike gani na da su ba zan iya auren su ba. Me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Ke dai Allah ya kyauta kawai. Na ce amin, ban ƙara cewa komai ba. Kafin Tike ya dawo na kammala komai na ajiye masa dining table. Na shiga banɗaki domin na watsa ruwa, ina ciki na ji shigowarsa yana sallama. Na yi masa gyaran murya, sai da na fito yake ce min shi da abokinsa ne. Nan take nake tambayarsa wanne daga cikin abokan nasa, ya ce ba za ki san shi ba. A can garin da kuka yi karatu yake, amma ba nan yake zama ba, yana zaune ne a cikin ainihin birnin Kebbi. Na ce to shi ne baka sanar da ni ba in shirya masa abubuwan da ya kamata? Kar ki damu, ko wanda kika yi min ya ishe mu. To shikenan, sai ki yi haƙuri ki shirya yadda za ku gaisa. Sai ki yi sauri ki shirya yadda za ku gaisa. Bayan na shirya na fito domin mu gaisa, na same su har sun gama cin abinci. Ina murmushi na ce masa sannu da zuwa, yauwa uwar gida, ya hanya kuma, masha Allah, ya na same ku? Na ce lafiya ƙalau. Sai na ga ya juya ya kalli Tike. Ka ce shi ya sa yanzu ka manta da kowa, ka samu tsaleliyar mata. Haha, suka kwashe da dariya. Tike ya kwashe da dariya ya ce za ka fara kenan. Ka bari in ta sauka Allah ya raya mana, in mace ce sai in baka aurenta. Na ce la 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 la, haba Tike, fatan da kake yi masa kenan? Ya ce eh mana, tunda har yanzu ya kasa yin aure, ya tsaya ruwan ido. Shi dai ya ce ka gama da ni 1-0, amma zan rama. Tike ya ce ko ka rame ba. Na yi murmushi na ce me sunan baƙon namu? Ya ce sunansa Aljani Usman da ya taɓa tsorata ku da ƙawarki a supermarket ɗin birnin Kebbi. Suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. O wato shi ne ya ta yi mana yawo da hankali. Ran nan ni ma na yi dariya na ce lallai ko ka tsorata mu, ka samu cikin tunani lokacin.
Tike ce, ai ko da kika kira ni kina faɗa min, ƙyale ki kawai na yi. Na san komai don ya kira ni tun da ya ga an sauke ki ƙofar supermarket ɗinsa. Daman ya san ki a hoto amma bai san ki a fuska ba. Sai gashi ya gane ki. Tun kafin ku shiga ya kira mai amsar kuɗi ya yi masa kwatancen ku, ya ce duk abin da kuka siya kar ya amshi kuɗin ku. Sannan ɗaya da ya ga kun kusa gamawa ya sa aka turo muku mota, shi ya sa kuna fita kuka ganta a ƙofar wajen. Mamakin duniya ya rufe ni, na ce ai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Ina ƙawarki? Na yi saurin cewa Balkisu. Ya amsa da ita fa tana gida, ba mu daɗe da rabuwa da ita ba, ko in kira ta ne? Ya ce a'a, ba yanzu ba, zan dai amshi lambar ta. Bayan mun gama hirar mu ya amshi lambar Bilkisu ya yi mana sallama ya wuce. To madalla masu saurare, a nan za mu dakata, sai kuma zuwa gaba sai ku tare mu da ci gaban wannan littafi na Na Yarda Da Ke. Kashi na shida za mu shiga yanzu idan Allah ya yarda ya so. Kada ku manta dai, idan wannan shine shigowanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.